To, da gwani maganar inna fatahana, akwai aiki da ake yin sa a cikin wannan wata mai albarka. Lalle wannan aiki ne gagarumi wanda in dai Allah ya taimaki mutum ya yi a shekarar, alfarma annabi, zai ga canji sosai a shekarar, zai samu alkhairai masu ɗimbin yawa albarkar inna fatahana laka. A shi wannan kaifiyar aikin yadda take, amma ba yanzu ake yin sa ba sai azumi ya kai 29. Ranar 29 ga watan Ramadan ake yin aikin. Zaka tashi da niyya, to ana neman ainihin allo da tawada, sai ka sa a rubuta maka inna fatahana ƙafa ɗaya. To amma idan aka rubuto inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka, wa yutimma ni'matahu alayka, za a maimaita wa yutimma ni'matahu alayka ɗin nan, shi za a maimaita iya nan sau 29. To kuma sai a ƙarasa ayar, sai a tafi har sai an kai sura, ayar ƙarshe kenan, Muhammadu Rasulullah. To haka ake yin sa, sai a wanke shi a ajiye shi, da shi za a sai a nemi dabino guda 29, sai a zuba shi cikin wannan rubutun ya wuni. To idan Allah Ubangiji ya kai mu magariba, sai ka ɗauki wannan rubutu kai niyya ka sha, kuma ka cinye dabinon. Idan ma dabinon bai ciyu ba dai, a hankali ka cinye shi. To amma bayan rubutun, in kai zaka rubutun kuma ba kai zaka rubutun ba, to ana so a karanta kuma wannan inna fatahanar a wannan wuni na 29 ga watan Ramadan. Za ka karanta ita wannan inna fatahanar ƙafa 29, adadin ayata kenan ko? To za ka fara karatun shi ma, idan ka zo karatun shi ma, idan ka ɗauko inna fatahana laka ɗin, idan ka zo wannan wa yutimma ni'matahu ɗin, shi ma za ka maimaita shi sau 29. To sai ka faɗi buƙatunka, sai ka faɗi buƙatun a gurin duka abin da kake so. To kuma sai ka ci gaba da karatun inna fatahana ɗin har sai ka karanta ta sau 29. Amma a wannan ta farkon dai ita ce za a maimaita wannan wa yutimma ni'matahu alayka ɗin, a faɗi buƙata. Amma sauran aka zo duk wucewa za a yi har izuwa ta 29. To a wunin za ka karanta, ka yi addu'o'inka, kuma da daddare sai ka sha wannan rubutu, ka yi buɗe baki da shi, sannan kuma nan ma ka yi addu'a. To alfarma annabi, wannan mujarrabi ne wallahi, duk wanda ya yi shi alfarma annabi a shekarar da zai ga canji na alkhairi ba ƙarami ba. Wannan mujarrabi ne wallahi, mun bayar saboda darajar watan Ramadan, 'yan uwa su ɗauka su yi. Sannan karo na biyu, ita dai inna fatahana ɗin ana karanta ta kullum idan Ramadan ya kama, kullum a karanta ta adadin ayata har izuwa ƙarshen Ramadan ɗin. Shi ma wannan jalabi ne na kafuwar arziki sosai sosai da neman buɗi a rayuwa, alfarma annabi da alƙur'ani. Sannan ita dai inna fatahanar ana karanta ta ranar da aka ga watan Ramadan. Ranar farko kana kallon watan Ramadan sai ka koma ɗaki ka karanta ta sau uku. To alfarma annabi shi ma wannan jalabi ne ba ƙarami ba.